Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Jama'a, an tashi lahiya? To, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi ya kawar da sharri. To, 2023, zaɓen gwamna, zaɓen gwamna, zaɓen 'yan majalisu. Allah cikin ikonsa da yardarsa da damansa, Allah ya kawo mu lokacin. Allah Ubangiji, dukkan abin da ya fi alkhairi ga rayuwarmu da rayuwar ƙasarmu, rayuwar al'umma, rayuwar addininmu, Allah ka tabbatar mana dukkan abin da ya fi alkhairi a gare mu. Muna kira da babban murya da 'yan uwana matasa da mu tabbatar da cewa an je an yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya, ba tare da tashin hankali ba, ba kuma tare da tada wani fitina ko husuma ba. Da Allah muna kira da babban murya da dukkan wani matashi da ya kaɗa ƙuri'arsa, ya kamata idan zai iya jira ya koma gefe ya zauna. Amma ba ma son fitina, ba ma son rigima, ba ma son tada hankali. Wannan ba koyarwa ba ce da ɗabi'a irin ta shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, kuma bai yarda da ita ba. To, Allah dai muna yi maka godiya marar adadi, kuma Allah muna roƙonka don isarka, don haskenka, don zatinka, don mu'ujizarka, don karamarka, don isarka, don kaiwarka. Allah ka tabbatar mana mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a matsayin gwamna karo na biyu. Allah Ubangiji, kuma in ka dawo da shi, ka sa dawowar tafi komai alkhairi, ka tabbatar da alkhairi, ka yi riƙo da hannayensa. Mu kuma magoya baya, mabiya da muke bi tsakaninmu da Allah, muke kuma ƙauna tsakaninmu da Allah. Allah Ubangiji, idan mai girma gwamna ya dawo, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, Allah ya ƙwatan mana. Mu 'yan giwa ta faɗi kenan. Allah Ubangiji, kamar yadda muke hangowa a yau, wasu suna cikin jin daɗi da walwala wanda wannan gwamnati ta ɗaga musu ƙafa bila adadin. Mu ma ya Allah ka ƙwatan mana idan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya dawo a karo na biyu. Allah ka sa wannan abubuwa da muke hangowa na a ba da kwangila ta naira biliyan 1 mutum ya samu naira miliyan 100 ko 200. Ya halatta ka nemi duniya da lahira, amma ka nemi ta hanyar da ta dace, ka bi ta kuma ta hanyar da ya kamata, wanda ba ta kai ka ga halaka ba, ba za ta kai ka da masifa ba, ba za ta kai ga in yau in ka mutu ka karɓi sakamakonka a hannun hagu ba. Al'umma, muna masu ƙara kira da tabbatar muku da cewa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafaɗa. Kar mu yadda mu yi sakiyar da babu ruwa. Kar mu yadda wannan dama da Allah ya kawo mana ta kuɓuce mana. Wallahi Gombe an san cewa kuna son ci gaban al'umma, kuna son ci gaban ƙasarku, kuna son ci gaban kanku. Babu abin da ya kamata da abin da ya cancanta da abin da ya fi dacewa a yi illa a dawo da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a karo na biyu. Al'umma, muna masu ƙara kira da babban murya. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan adam ne, ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Haka zalika mu ma 'yan adam ɗin gabaki ɗayanmu. Don Allah, idan akwai abin da shi mai girma gwamna ya muku a matsayin a wannan shugabanci da Allah ya bashi, al'umma ai haƙuri. Babu yanda za a yi ɗan adam ya zamto cikakke full. Dole akwai inda ya saɓa, dole akwai inda ya musguna, dole akwai inda rai ya ɓaci. Amma ba an yi shi da gangan ba ne, ba kuma an yi shi don son kai ba. A yau ya zamto wajibi a gare mu da mu zaɓi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya domin mun yadda da amincinsa, mun yadda da nagartarsa, mun yadda da koyin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana, kuma muna ganin irin jagorancin da yake bayarwa na ci gaba wanda talaka ya kamata ya ji daɗi, kuma mafi rinjaye talakan ne yake jin daɗi, kuma talaka ne yake yi a ƙasa. Ba ɗan rubda ciki ba ne, ba ɗan babakere ba ne, mutum ne mai kishin ƙasarsa, mutum ne mai kishin al'ummarsa, mutum ne mai kishin addininsa. Al'umma, muna masu ƙara kira da babban murya don tawassuli da muka yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, don tsarkakan sunayenka waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Rabbal Alamin. Ya Allahu, ya Ar-Rahimu, ya Al-Maliku, ya Al-Quddus, ya Al-Jabbaru, ya Al-Muhaimin, ya Latifu, ya Salam, ya Samadu, ya Rabbal Alamin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ya sa a fara zaɓen nan lafiya, a ƙare lafiya. Allah ya ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya nasara. Allah ka ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya nasara. Ya zo ya ci gaba da ayyukan alkhairi da yake yi. Al'umma, muna masu ƙara kira da babban murya, banda fitina. Don Allah, don Allah, a fito ƙwar da ƙwarƙwata domin a kaɗa shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafaɗa, ƙuri'a. Ba da kawai ba, saboda abubuwa da muke gani a ƙasa, abubuwa da ake yi da ababe da dama da aka yi. Al'umma, mu cire son zuciya, mu tuna cewa wannan ƙasa ba wai ta mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya kaɗai ba ne. Hanyar demokuraɗiyya ce ta kawo shi, kuma al'umma sanadiyyan ku Allah ya bashi. Da haka muna ƙara kira, Allah ya sa a sake zamtowa sanadin dawo da shi a karo na biyu. Sannan kuma al'umma, mu duba irin ci gaba Da irin ababe da dama wanda shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya kawo gudumawa a wannan jagoranci da Allah ya ba shi dama, ba don ya fi wani ba, ba don ya fi ƙarfin wani ba, ba don Allah ya ƙi wani shi ya so shi ba. Kyauta ce ta Allah, ƙaddara ce ta rayuwa, dole sai ta haɗu da ƙaddararka. Al'umma, don Allah, don Allah, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwata, mu kaɗa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Ba duk ba saboda 'ya'yanmu, jikokinmu su mora, su ci gaba da ganin abubuwa na tarihi, su ci gaba da ganin abubuwa na ci gaba da aka kawo. Al'umma, don Allah, don Allah, maza da mata, mu fito don darajar manzon Allah, mu kaɗa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafaɗa, ƙuri'a. Don Allah, don Allah, don Allah, don soyayyar da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don kimarsa, don darajarsa, don martabarsa, al'umma, mu dawo da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a karo na biyu, mu dangwala masa ƙuri'a, mu ba shi ƙuri'o'inmu, mu ba shi ƙuri'o'inmu. Allah, idan ka ba shi, ka ci gaba da masa riƙo da hannayensa. Al'umma, ku duba darajar annabinmu, ku duba kimar annabinmu, ku duba kimar fiyayyen halitta, isasshen da babu wanda ya isa in ba shi ba. Ya Hayyu ya Qayyumu bi rahmatika ya astaghis. Ya Rabbal alamin. Ya Allah, don suturarka, don haskenka, don zatinka, don mu'ujizarka, Allah ka ba wa bayi daman zaɓen Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a karo na biyu. Allah kuma ka dawo mana da shi a karo na biyu ba tare da fitina ba, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da zub da jini ba. Al'umma, muna ƙara kira da babban murya. Don Allah, idan akwai abin da shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya mana ko ya muku, don Allah a yafe. Don Allah a yafe. Don Allah ku ba shi ƙuri'unku. Don Allah ku ba shi ƙuri'unku. Don Allah ku ba shi ƙuri'unku. Kuma don Allah ku yafe mishi idan akwai abin da ya bisa kuskure. Ɗan adam ne shi, don Allah ku yi haƙuri ku yafe masa. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe masa. Muna masu ƙara roƙonku don darajar Allah, don kima da mu'ujjiza da muhibba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a fito ƙwai da ƙwarƙwata a kaɗa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ƙuri'a. Don ya Rasulillahi, don darajar manzon Allah, don isar Allah, don hasken Allah, don zatin Allah. Ya Allah, ya Allah, babu wanda ya isa in ba kai ba, ka isar mana don isarka. Gare ka muka zo, gare ka za mu koma, gare ka muke neman duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka a matsayin mu na bayinka ba don halayen mu ba. Allah ka dawo mana da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a karo na biyu. Al'umma, don Allah, idan mai girma gwamna akwai laifin da ya muku, ku yafe masa, ku yafe masa, ku yafe masa don darajar manzon Allah. A matsayina na ni Khalid Ahmad Nafaɗa, SSA Public Communication, sannan kuma a matsayina na chairman ɗin Kogi Zau. Don Allah al'umma, in akwai abin da na yi bisa tuntuɓen harce ko saɓanin harce ko cin mutunci ko tozarci, don Allah a yi haƙuri a yafe. Ni ko duk wanda zai min wani mummunan fassara ko kuma zai min wani mummunan abu ko kuma zai ci min mutunci ko tozarci ko zagi na, ya Allah, na yafe masa duniya da lahira kafin ma ya gani. Jama'a, a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.